Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko za mu so mu ji sunan malama.
Sunana Fidda Abubakar.
To insha Allah malama Fidda, za mu so mu ji dalilin fitowar ku a wannan rana a kuma wannan lokacin a taƙaice.
Dalilin fitowar mu a wannan rana shine mun fito ne domin murnan haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To insha Allah wannan shine dalilin fitowar ku kenan.
Eh, mun fito ne domin nuna murnan mu ga haihuwar fiyayyen halitta. Mu nuna wa duniya baki ɗaya cewa lallai muna murna da farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine dalilin fitowar mu a wannan rana.
Wannan shine dalilin fitowar ku kenan.
Sosai ma kuwa.
To insha Allah ƙarshe wani kira zaki wa al'umma ko kuma sako da ake sayarwa al'umma kan dangane da wannan abun da ya shafi al'amarin na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Eh to, abin da zan ce shine abin da zan sanar akan al'umma, ya kamata fa su gane cewa shi wannan maulidi da ake, wasu suna jahiltansa, wasu kuma suna kyamatansa, to ba haka abin yake ba. Ana fitowa ne a nuna murna da farin ciki na aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kai a yi masa, ya kai a fito a yi wannan. Shi yasa muke fitowa dukkan al'umma baki ɗaya musulmai na duniya, muke murna da farin cikin wannan rana. Da kuma mu nuna wa sauran mutane cewa lallai fa muna son wannan rana mai kamar ta yau, ranar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To insha Allah malama mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha.